Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wannan wani mukabala ne mai muhimmanci tsakanin bayin Allah guda biyu. Na farko akwai Sheikh Sahibu Raddi da kuma Sheikh Ahmed Ago. Sheikh Sahibu Raddi yana nan daga ƙasar Najeriya. Sheikh Ahmed Ago shi kuma yana nan daga ƙasa wato na Cameroon. Musulmai ne, addini ɗaya. Addini ɗaya, suna fahimtar karatu kuma wani lokaci ɗaya, wani lokaci su sha bamban. Inda aka sha bamban kuma dole ne a wasa ƙwaƙwalwa a fahimtar da juna. Suna nan tare da mu a wannan lokacin ga zai musu sallama ɗaya bayan ɗaya. Sallama na farko ina yi ma Sheikh Ahmed Ago, ina ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Ahmed Ago, ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya kwana biyu.
Mu ma muna nan lafiya, mun gode ma Azza wa Jal. Na biyu kuma muna yi ma wato Sheikh Yakubu Adamu Sahibu Raddi sallama na musulunci, muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh Sahibu Raddi, ya kake kuma ya iyali?
To alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya.
To lokaci ya kai da za mu zo mu have wannan discussion. Ina ce Sheikh Sahibu Raddi, wasu kun ce kusan sati 2 ke ga da ka zo kan Cable FM, ka yi bayanat masu tsada masu nauyi. Cikin maganganunka ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai san wani abin da ake kira Ahlus sunna ba. Ka ce bai san da wannan ba. Bayan shi ne aka kirkiro wannan suna.
Samira.
Bayan shi ne aka kirkiro wannan suna aka zo aka danganta da addini. Ina ce abin da ka faɗa kenan. To Sheikh Ahmed Ago shi kuma yana identify kanshi da wannan suna Ahlus sunna. Ka ce ya kare kanshi, ya kare wanda suka ce manzan Allah ya san da wannan suna Ahlus sunnan nan. Sa'an nan bayan wannan kuma akwai magana na Imamu Ali, inda kai Sheikh Sahibu Raddi ka ce Sayyidina Ali yana gaban Abubakar, yana gaban Omar, yana gaban Osman da sauransu duka yana gabansu. Ka ce haka magana yake. Ka ce wannan kuma manzan Allah ne ya ajiye shi wannan matsayin nan. Ka ce duk wanda ya ƙoƙari ya sake wannan abin nan shi na ja da manzan Allah ne. Sheikh Ahmad Ago ya ce ba haka ba ne. Wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani lokacin da ya yi wannan abin nan. Amma akwai inda shi Sayyidina Ali da kanshi ya fada da bakinsa ya ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna gaban shi. Wa ko wannan hujja. Sheikh Ahmed Ago, kada ka soma da bayanat, kana da minti 5 ka buɗe muna da remarks da kuma bayanat. Bayan minti 5 mun koma wurin Sheikh wato Sahibu Raddi mu proceed har mu zo mu gama wannan mukabala. Bismillah, Sheikh Ahmed Ago.
Na'am, alhamdulillah. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. ‘Yan uwa, muna muku fata alkhairi, Allah ya sa kowa da kowa na lafiya ga waɗanda suke sauraron mu a wannan lokaci. Amma Mr. Fuad, na ga ban gani dai a Facebook ba, to ban sani ba wani irin tsari ne. To la Allah daga bayan
Ana sauraron mu kai tsaye, sun gani kowa ya gani. Bismillah. Na networking Sheikh Ago ya fara bashi wani matsala, muna so ya gyara ya saya da kyau domin Sheikh Sahibu Raddi ya ji abin da zaka faɗa. In ya kai lokacin da zai baka amsa kuma, ya baka amsa kuma wanda zai shiga. Ya baka amsa kuma wanda zai shiga. Shi yasa muna fata Sheikh Ahmed Ago yanzu aka soma wannan debate mukabalan ga mu samu good network ya su bayanatin na kuma su fito yanda ya kamata. Bismillah, muna jinka. Minti 5.
To. Nake ban gani a Facebook ba, ban san kowane tsari ne.
Ana ji, ana ji, mutane na saurara. Bismillah, Sheikh.
Ok, to babu laifi. Farko dan uwa abin da ya tambaya ya ce tattauna a kai shine game da abin da ya shafi Ahlus sunna, Ahlus sunnati wal jama'a, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san wata jama'a da suna Ahlus sunna ba. Da wannan ko shakka babu maganansa Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira al'ummar musulmi kawai ya ce to ku Ahlus sunna ba, a'a, ba haka ba ne ba. Kaman a ce ga wasu jama'a Ahlus sunna, wasu jama'a shi'a, wasu jama'a kaza. Domin a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu ƙungiyoyi na addini. A lokacin shi ne jagora, shi ke zartarwa, shi ke umurni, shi ke hani. To dole ne dama ba za a samu wata ƙungiya ba in ba dai musuluncin ba, tunda shi jagoran musulunci yana nan. Wannan a hankalce kowa san dole hakan za a samu, bara a samu ƙungiya daban ba da za su ware in ban da munafukai na kansu ne zuwa ga musulunci. To kaga ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da dama ya ta magana, ya ta jan hankali cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta umurni da jan hankali cewa ku bi sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa, ku riko da shi, ku damƙe shi da manyan turamen haƙori, domin nuna ƙarfin ma'anan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. To da kuma abubuwa da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni tariku fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Kamar wani ya tambaya me dalili sha me kenan, sha Annabi ya ce kitabullahi wa sunnati. A yanayi na yau da gobe manzo sallallahu alaihi wasallam, Samira, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan haka. To wannan shine dalilai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya shi da suka ga kungiyoyi, ra'ayoyi na addini daban-daban. Ana jina ko?
Eh, bayan manzo Allah ya bar duniya.
Ra'ayoyi ya bar duniya, aka samu ra'ayoyi da kungiyoyi daban-daban wanda suka kawo. A bani minti ɗaya da Allah.
Na'am. Eh, Sheikh Ahmed Ago waya bashi minti ɗaya. To kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu ci gaba da wannan debating ga mu ji pointing da yake make domin bismillah. Bismillah.
Yawa. To wannan lokacin da aka samu ƙungiyoyi da ra'ayoyi ara da yawa, ƙungiyoyi da suke saba wa Qur'ani da Sunna. To she zamanto akwai bukatan a bambance tsakanin masu tsayawa akan abin da Annabi ya karanta da kuma wanda suka kauce, wanda suka tsantse akan wannan tafarki, domin a tantance. To a nan ne aka samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansu, tunda ai mu dama a ka'idan mu ta manhajin mu na sunna, idan ba a samu abu daga Annabi kai tsaye ba, to ana komawa karantarwan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka she muka samu wannan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Kuma kaga shi ma ɗaya ne cikin Ahlul Baiti, da haka matsayin su ɗaya da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Da Ali bin Abi Talib yake dan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Abdullahi dan Abbas yake dan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An gane da kyau? Ala Ubangiji subhanahu yana cewa a cikin suratu Ali Imran aya ta 1, an gane?
Aya ta ɗari nawa?
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, na'am, eh?
Aya nawa?
Aya ta 106.
To bismillah.
Aya ta 100 Abbas da ya zo karanta wannan aya inda Allah yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, har zuwa ƙarshen ayoyi saboda ba mu da lokaci. To a nan al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo riwaya wanda ba shi kada ya kawo ba, akwai tafasir da yawa da suka kawo fassarar Alƙur'ani daga Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa shaida cewa
Ya mata shaida shi cewa me? Cewa me?
Sanar da shi addini, kan nan ka buɗe mishi ƙwaƙwalwa gurin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh, ya'ni yawmal qiyama, yana nufin a ranar tashi alƙiyama. Ma'ana wannan aya na magana cewa ranar tashi alƙiyama za a zo Hina tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a. Kaga daga Abdullahi dan Abbas kenan, wanda annabi masa shaidan fassarar Alkur'ani.
Na'am, eh, masa shaidan fassarar Alkur'ani.
Wannan fusaku masu hasken su ne wujuhu ahli sunnati wal jama'a, su ne fuskokin ahli sunna wal jama'a. Wa taswaddu wujuhu ahlul bid'i wal firaq. Sannan kuma za a samu fisaku masu duhu kaman bakin gawayi, wanda su ne waɗanda suke ‘yan bid'a da masu kawo rabuwan kai. Shi ce qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ce wannan magana Abdullahi dan Abbas shi ya faɗi wannan magana, Allah ya musu, Allah ya daɗa yadda da su gaba da. Sannan a cikin littafin a Talbisu Iblis na Ibn al-Jauzi ya kawo magana da yake cewa an-nazaru ila rajulin min ahli sunna, wato har da yau Abdullahi dan Abbas din ke daɗa faɗan wannan magana. Yace an-nazru ila rajulin min ahli sunna yad'u ila sunnati wa yanha 'anil bid'ati ibada. Abdullahi dan Abbas ke faɗin wannan magana cewa dubi zuwa ga wani mutum cikin ahlus sunna, ka gani, cikin ahlus sunna wanda yake kira zuwa ga sunna yake hani zuwa ga bid'a, kallonsa kawai shi ma ibada ne. Diga Abdullahi dan Abbas, kamar da Ibn Jauzi ya kawo cikin Talbisu Iblis littafinsa. To wannan a ƙarƙashin haka aka samu da yawa cikin wato mana maluma suka dogara daga maganan nan na Abdullahi dan Abbas, suka ce lallai kuwa dole a samu waɗanda za su dinga tafiya da jagoranci irin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su ne ake ce ma ahlus sunnati wal jama'a.
Mun gode maka, lokacin ka kai.
Wannan
Sheikh Ahmed, ka land inda nake son ka land nan. Za mu koma wurin Sheikh. Lokacin ka kai, za mu je wurin Sheikh wato Saibu Raddi.
To babu laifi, babu laifi, na'am.
Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Saibu Raddi, bismillah, ka kuma ka doki mintuna ka yi bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, assalamu alaikum ɗaukacin mutanen duniya da ke tare da mu a wannan kafa ta Kibla FM. Wannan bawan Allah ya yi batu na farko, ya ce na nemi ya yi bayani kan ahalus sunna. To wannan kiyana ce, gaskiya ba gaskiya ba ne, ba ni na nema ya yi ba, a'a, shi ne wanda yake ganin cewa daga cikin matsalolin da na tattauna a wancan karo kwana 2 baya, na tsaya na yi dajiya kan cewa sunan ahalus sunna ga wasu tawaga, annabi bai san wannan ba, kuma annabi bai yi ishara da shi ba, kuma annabi bai nuna ba. Shi kuma ya ce yana da hadisai tabbatattu da suke tabbatar da manzon Allah ya faɗi ahalus sunna. Don haka da a wasu cewa ni na umarce shi ko ni na nema, wannan ha'inci ne da bai kamata daga malami irinsa ya yi irin wannan kiyana ba. Ya kamata ya nuna duniya shi yake da ja akan abin kai tsaye, ba wai ni na umarta yayi ba. Wannan kenan. Abu na biyu, yana matsawa gaba kaɗan, abin da ya ce lalle daman duk mai hankali ma ba zai ce annabi ya faɗa ba, tunda lokacin annabi ba ƙungiyoyi, ga annabi ba wanda za a bi. Haka ya faɗa, duk duniya tana jinsa, ya ce babu annabi, daman bai faɗa ba. Kuma sannan sai ya samu gabza karo a kusan ƙarshe jawabinsa, inda yake jawo nassin Abdullahi dan Abba cewa fassarar yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, tabyaddu wujuhun, wanda fusakunansu suke fari a ranar alkiyama, su ne ahlus sunnati wal jama'a. To na so a ce ya zama malami gaskiya, a yi haƙuri, yau dole zan da ƙura. Ya kamata Malam Ahmad ya zama malami na gaske. Na zaci cewa zai faɗi marja'i ga inda ya ɗauko zancen. Na biyu, na zaci zai karanta min isnadin dan in gane wanne irin hadisi ne. Hadisi ne marfu'i, Abdullahi dan Abbas ya ce annabi ya faɗi haka, ko kuma a'a, Abdullahi dan Abbas wannan hadisi ne mauqufi a gare shi. To don haka zan biyo kan wannan sai na yi bayani. Sannan sai matsa gaba, sai yake kuma ƙara wata rawa da samun ittirabi, sai yake ɗauko riwayar alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, cewa su ne Ko wannan hadisi shine babban hujjarsa da yake kafawa akan cewa annabi ya faɗi ahlus sunna. Amma fa a baya ya ce annabi, duk mai hankali ma ya san annabi ba ma zai faɗa ba, bai ma faɗa ba, tunda a lokacin annabi babu ƙungiyoyi shi da kansa. Kenan tunda annabi faɗa ba, dole a nemo wanda ya faɗe ta. In ko ba annabi ba ne ya faɗe ta, kaga ba yanda zaka lazumta min ayo ka ce ga ta aqida ta ahlus sunna wal jama'a wanda dole sai an sifanti da sunanta sannan mutum musuluncin sai inganta ko zama mutumin kirki ko zanto dan aljanna. Wannan kenan. Sannan sai ƙara da riwayar nitarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, sai ce kitaballahi wa sunnati, cewa annabi ya bar abu guda biyu, littafin Allah da sunna. To shi ma na zata zai faɗi marja'i ya jawo isnadi yanda zan ci burki da shi in tabbatar masa cewa wannan ya ɗauko lafazi ko riwaya wacce take babu, wanda kuma hatta malamin sa Albani cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa ya raunata wannan hadisi, kuma ya faɗi irin mu'asiran da suka bi ta kan wannan hadisi, dan kai tsaye ya saba wa riwayar siqat ne. Annabi abu biyun da ya bar mana Qur'ani ne da 'ya'yan ɗakinsa. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa, ba kitaballahi wa sunnati ba. Wannan kenan, shi ma zan dawo ta kansa. Sannan sai tafi gaba yana batun Talbisi Iblis, ya kawo wani nassi cewa wai in ka kalli fuskar ahlus sunna ma shikenan kai ka samu gwaggwabar rabo. To don haka Mr. Fuad, ana ji na?
Ana jin ka kai sayon Kibla FM.
Zan dawo kan nuktarsa ta farko, shine batun cewa a alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Wannan yanzu Malam Ahmad ba zai ji kunya bai nuna wa duniya gazawarsa. Shi fa batu yake zai kawo inda annabi ce ahlus sunna, amma lafazin da ya jafa duk duniya ma tana ji, alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, ku yi riko da me? Sunna. Annabi a nan yana maganar aiki ne, ba yana maganar kunzumi ko tawagar wasu mutane ba. Ni abin da in ke tuhuma shine tasmiya ta wasu kunzumin mutane musulmi sunanta ahlus sunna, babu ɗan da ya isa tabbatar min ita daga manzon Allah. Nan kuma riwayar da yake jamin riwaya ce da yake jamin kan batun aiki da tada da ɗabi'a da manzon Allah ya karantar ya bari, wanda kenan ko babu suna ka iya aiki da ita a matsayinka daman na musulmi. So ake a ga kayi koyi da ɗabi'u da tadodi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abu na biyu a cikin wannan riwaya, ban san mu tattauna kan su wane ne suka dira kan riwayar wajen cewa ma bata tabbata ba, mu ma tsaya a tabbatacciya ce ala sabili tafriq. Misali sai annabi ya ce wa sunnati wa sun bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashid, sunnata da kuma sunnar halifofi shiryayyu. To a nan shi ma zan so idan ya shigo shi wannan babban malami ya yi min ta'arifin meye sunna, meye abin da ake nufi sunna da harshe ɗaya bisa ijma'i, meye sunna a wajen malamai, kuma ya gaya min marja'i kai ya min daka. Abu na biyu, ita wannan sunnar ta khulafa'ur rashidun, su wane ne khulafa'ur rashidun kuma su nawa ne? Ita ma wannan ba da ka in ke so ya mun bayani ba ko malam wane ya ce, a daga manzon Allah, daga annabi in ke so ya gaya mun su wane ne kalifofin nan rashidai kuma su nawa annabi ya faɗa, duk duniya tana sauraron sa a jiya ambata daga manzon Allah ba daga wani malami. Ana ji na, Fuad?
Muna jin ka, Sheikh Saibu Radi, live on Kibla FM. Bismillah.
Sai magana ta biyu da a gurguje da ya jawo batun Abdullahi dan Abbas, duk da shi bai faɗi daga wace ke ba, amma misali zance ne wanda Ibn Abi Hatamin Razi ya kawo shi cikin Jarhi da Ta'adili, cewa Abdullahi dan Abbasu ya ce ma'anar yau mata biyar wujuhun wa taswaddu wujuh, wanda fuskarsu za ta yi haske a ranar alkiyama su ne wujuhu ahli sunnati wal jama'a, fusakunan wasu mutane da ake kiransu ahli sunna wal jama'a.
To na so a ce ya bigira ko ya gira ya karanta isnadin wannan zance da sai mu yi magana. Misali, ga isnadin wannan zance da ya ɗauko kamar haka: حدثنا محمد بن العباس.
One minute.
ثنا محمد بن علي بن المروزي، ثنا حفصة ابن عمر المقري، ثنا علي بن قدام. To zan tsaya tunda lokaci ya kusa. Waye Ali ibn Qudama nan? Ali ibn Qudama, a taƙaice dai wannan isnadi ne da yake cike da maƙaryata da maturukai da da'ifai. Misali, Ali ibn Qudama, ga abin da Zahabi ya faɗa a kansa a tarjamarsa a cikin littafinsa Al-Mizan, raƙami na 5941, cewa Ibn Ma'inin ya yi ishara zuwa cewa shi Ali ibn Qudama wato layyini ne, da faɗinsa cewa lam yakunil ba'as mimman yakzibu, lam yakunil ba'is mimman yakzibu. Abu Hatim Razi ce laysa bi qawi. Har yanzu daga cikin mazajen da suka rawaici wannan hadisi akwai Mujashi'u dan Amr. Ibn Abi Hatim cewa yayi a cikin littafinsa Aljarh wa Ta'dil, juz'i na 8, shafi na 448, a tarjama ta 10,592, ya ce na tambayi babana kan Mujashi'u, sai ce matrukul hadis, shi abin barin hadisinsa ne, ba a karɓan hadisinsa, da laisa bishai, rarrauna ne shi kuma ba kawai ba ne a ilimin hadisi. Wannan kaɗan tun da lokaci an ce yayi shine irin rubagon da suke cikin zirin wannan isnadi da ya ja, tare da cewa kuma hadisi ne mawqufi, Abdullahi dan Abbas bai ce annabi ya faɗa ba.
Jira a lokacin kakai, mun gode maka Sheikh Saibu Raddi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Bismillah, Sheikh Ahmed Ago.
Na'am.
Muna jin ka, Sheikh Ahmed Ago, bismillah, yi bayani. Na'am. Networking shi na break, ya ba ina ba shi difficulties in nan muna so ya stabilize ASAP ya yi magana, domin Sheikh Saibu Raddi nashi na yana saye karara. To amma Nigeria kuma ne da Cameroon akwai distance wurin na kuwa, sannan kuma in ka hada wannan bin kuma ka kuma getare tekun kuma ka zo a America, kaga akwai wannan potential ya yi samu wani breaks here and there, amma ya yi ƙoƙari ya stabilize, ya excuse me, ya yi bayani. Domin an jefa mishi tambayoyi, ban son kuma ka dawo kuma za a tambaye ni me aka faɗi. Shi yasa ne nake so Sheikh Ahmed Ago ya je straight to the point, domin ya dawo ya zo tambaye ni ina ka saya, me aka faɗi, ta wannan lokacin nan ana ga kamar za a bani aiki ne, domin aiki wanda ke mukabalan shi zai yi wannan bayani. Amma ni ka tambaye ni me aka faɗi ko ina ka saya, in ban baka ba ko na ce I don't know, wannan daidai ne. In na tuna kuma gaya maka, amma yana cikin abin da ya kamata mutum ka take note, domin ka take note irin wani abu aka yi faru, ka dawo, you know where to go, shi ka tafi wannan direct ka yi bayanin nan. To a yanzu haka Sheikh Saibu Raddi, tambayoyin da ka yi masa duka ina fata kana tuni da tambayoyin nan, domin in to very good, awesome, awesome. Domin ya dawo in ya ce ya manta ko wani abu ne, kari ni kuma a za ce tun da ban tuna ba, ba amsan kenan. Ya kamata in ka tuna shi ka maimaita mishi. Ka san na ana nanatawa ne, ana nanata abu ne a Qibla FM. Eh, za a nanata fi insha Allah. To Sheikh Ahmed Ago, duniya ana jiran ka, ana sauraron ka, ka zo ka ba da amsa, ka kuma ka jefa mishi, ya so Sheikh Sahibu Raddi shi kuma ya ba da amsa. Shi ne abin da yake akwai. To yanzu haka mu yi ƙoƙari mu shigo da Sheikh Ago, amma alama ya nuna kaman wayan shi a kashe wayan yake. To in wuta ne aka ɗauka daga Cameroon, ya yi ƙoƙari ya samu substitute wannan abin nan domin ya fito. Eh, domin ya fito, domin yau ranar bayani ne. Ya samu muna rokarsa ya yi ƙoƙari ya avail kan shi. Eh, domin an zo ne a nanata, eh, an zo a nanata abin nan ne kan Qibla FM, a fito da NCC nan karara.
A fito da su. To wasu sun ce, sun rubuta kan WhatsApp wai a ci gaba kawai. A'a, aka ci gaba kawai, maganan da tambayan da Sheikh Saibu Raddi ya yi, ni kuke son amsa kenan ko? Ni kuke son amsa wannan tambayan nan? Kaga wasu mutane suna faɗa wai a ci gaba kawai. To an ci gaba kawai, ni za amsa wannan tambayoyi? A ba adalci ba ne. Wanda aka yi ma tambayoyi shi ya kamata ya zo ya ba da amsar nan. Amma ni ba zan amsa wannan tambayoyi ba. Banda kai, in na ce ba zan amsa ba, kamar na da amsan kenan. Kagan in mutum ya ce ba zai amsa ba, kamar kila yana da shi. Ni ba zan yi amsa ba, shine amsa na, ba zan ya ba. Isa wanda ya ce ya yi ya shine Sheikh Ahmed Agu. Isa dole ne ya zo ya ba da amsan nan. Eh, dole ne, domin gaskiya ni dai ba zan ya ba. In dai na ce a ci gaba, a shi dai mun ƙoƙari for a little bit. Da yanzu hakan ga mintuna kusan 5 ya wuce ko shi da haka, muna ƙoƙari mu dawo da shi. In ya kai kamar minti kusan 10, ta wannan lokacin nan a she mu koma wurin Sheikh Saibu Raddi, mu ba shi haƙuri kamar ya ba da amsan tambayan shi da kanshi. Da wani lokaci in ya ga dama ya ce ya bayar, ko kuwa ya ga dama ya ce ya bar wannan tambayoyin nan, Sheikh Ahmed ya caji waya a sake dawowa ya zo ya ba shi amsan nan. Wannan kuma yana ya fada haka kuma a yi. Amma ya fada haka nan, to za mu doki abin magana mu sake ma Sheikh Saibu Raddi ya yi bayanat kusa na wani minti 30 haka, sannan mu aje maganan mu sake ba Sheikh Ahmed dama ya gyara waya ya sake dawowa ya zai wannan mukabalan ga. Ina ce Sheikh Sahib Raddi, ka ji proposal da yake na table ko?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, a gaskiya Mr. Fuad, kaga lokaci yana tafiya, kuma duniya ce take sauraron mu.
Haka ne.
Kuma kula da lokaci, an ce a cikin Qur'ani wal asr innal insana lafi khusr. Kuma wannan abu ne da ya wajaba a harkar addini a matsayinsa na mai ikirarin bin ɗabi'ar annabi ya samu cikakken shiri, in dai ba network ba ne ya ba shi matsala. Ya kamata a ce daman a caja waya take akalla ko waya biyu. Na ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, kaga wancan karan haka bayan mun tashi ya shigo. To don haka a kuma ba ma son koda ya dawo a tsawaita lokaci akan maganganun da ba su da amfani. Kawai tambaya ce da amsa, idan da akwai ta bayar. Wannan abin da na faɗa duniya tana ji, ya yi tufka da warwara ko bai yi ba, shi da kansa ya ce babu. Abin da ka ce babu, dan me zaka zo ka dinga ƙoƙarin kuma sai ka tabbatar da shi? Dama ainihin rigima ta akan annabi ya faɗa ko bai faɗa, bai ce bai faɗa ba, to ai khalas. In kuma ka ce sai ka kawo wani hadisi, to kana warware kanka ne. Kallaci na kadar gazla min ba'di quwwatin an kasa. Dan haka da ya tsaya a wannan fahimtar ta sai ce a wannan fahimta ce ta malamai, shikenan. Ya kaga duniya ta sani cewa duk lokacin da mutum ya ce Ahlus sunna wal jama'a, a yana nufin fahimta ta wasu malamai, ba yana nufin maganar annabi ba alaihi salatu wassalam. Shikenan da an samu hutu. To ni abin da na zaba a cikin nan, duba da ni ma ina da uzurai wanda wala Allah suka fi nashi, yanzu ma almajirai ne a gabana. Don haka daga nan za mu tsaya, duk ranar da ya motsa ko a gobe ne insha Allah ƙofa a buɗe take, sai a dawo sai a ɗora. Amma ba wata amsa.
Wai network ya dawo.
Na'am.
Sheikh Ahmed Agu. Sheikh Ahmed. Sanda dawowa. To Sheikh Ahmed, ka danna mute kuma ka ce network shi ka danna mute. To yanzu muna Yanzu ka Yanzu ka buɗe wayan kenan.
A na sake. Na yawa, masha Allah. Eh, na sake na.
To.
Okay.
To bismillah. Ai maka tambayoyi, ka ji tambayoyi da aka yi maka.
Eh, tambaya akan cewa isnadin ko magana yi akan isnadi. Eh. Yace Yawa ya ce
Na'am, Sheikh.
a ci gaba da kula da lokaci.
Eh, a ci gaba, ci gaba, Sheikh wato Ahmed Ago.
Assalamu alaikum. Ana ji na?
In wasu na kiran ka ne, ce musu su daina kira su kai magana. Bismillah.
A ba kira ba ne, network ne gurin mu yana da wahala gaskiya. Ai tura nan da ma ishara kai. She mu haƙuri kawai yanda abin ya bayar, to she mu abin nan.
Haka.
Yawa. Wato abin da muke nake Ali bin Qudama, she ce wai an ce makaryaci ne ko kuma a'a laisa bi shay. Ina ji wani abu makamancin haka mala ya faɗa ko?
A'a, dan tsaya, akramaka Allah.
Haka ne?
Kar mu, a'a, tsaya, kada mu dinga zance. Idan kana son ka yi yanzu magana, ka ɗauki
A na so ka maimaita ne, wato in san me.
A'a, ka tsaya, ka dinga tsayawa mana a yi magana, Malam Ahmad.
To ba laifi.
Ba bane.
Wato Na sani haka ne, malam.
kuma zan nuna ma. Duk abin da na faɗa, ka tsaya mana.
Na'am.
Duk abin da na faɗa ka ɗauka ka rubuta in kana da ja a kansa, in an dawo sai ka maimaita. Kaga amma
To babu laifi, ba laifi, insha Allah.
Tsammanin haka wani kan muƙabala ce wannan.
In baka da tabbas ko ka rubuta ka aje, sai ka je.
Yawwa, saboda
Haka ake.
Da ɗauke ne shi na ɗan samu matsala.
Wai ba wai ina ga in ji Sheikh Saibu Radi bai so wannan. Iza ka ce haka yake.
To ya ba laifi, ya maimaita, ya maimaita.
ba haka bane, ka je Ya sake nana ta maka kuma.
Yawwa.
Sheikh Saibu Radi, wai ka yi haƙuri ka nana ta, ka nana ta.
To minti 5 ɗin za a kuma bani kenan ko kwa?
Eh, da kyau.
A'a, tambayanka, tambayanka.
A ya kamata a bashi minti 5 nan domin ya ajiye tambayan nan cikin minti 5. Ka gane ko? Shi ta in ba ka Ba dole ne a bashi minti 5.
To babu laifi. To yanzu yayi tambayoyinsa, she in rubuta, daga bashin zan bada ansa kai.
Yasa she ka rubuta kenan sunan ka bada amsa. Wannan kuma na da kyau domin ka rubuta kuma baka akwai mantuwa gaskiya.
Tunda ya ce Tunda ya ce rubuta ba. Tunda ya ce rubuta, tunda gaskiya maganan
Eh, to Sheikh, wato Saibu Radi ya doki pen and paper ka yi ba da tambayoyi sai rubuta.
To ya shirya?
Ko ya shirya, yana da pen and paper.
To ga tambaya.
Eh, na shirya.
Maganar ka ta farko cewa kai na nemi da ka yi bayani akan ahlus sunna, wanda wannan na ce khiyana ce, ha'inci ne, ba gaskiya ba ne. Kai dai kana da ja akan wannan batu da nai akan sunan ahlus sunna da na ce ko na kalubalanci duniya cewa annabi bai faɗe shi ba. Don haka wannan raɗin kanka ne, ba ni na nemi ka yi bayani ba. Musawa kai za ka ja a kai, ba laifi kuma don ka ce za ka musa, amma sai ka guje wa musawar da kanka. Na ɗaya. Na biyu, batun da kai cewa kana matsa gaba ka ce lalle haka ne, ba za a ce akwai wata ƙungiya mai wani suna ba a zamanin manzon Allah. Mai tunani ma da hankali ba zai ma zaci damun haka ba, tunda annabi shi kaɗai ake bi, ba wasu ƙungiyoyi. Kaga daga nan ka rushe batun cewa tasmiyar ahlus sunnati wal jama'a ba daga annabi bace. Daman ni shine mahallin niza'ina. Kaga daga nan ma in naga dama a ka'idar tattaunawa ta ilimi zan ce to qada ad-jahizatu qawla kulli khatibi, zan ce ya riga ya ƙare. Sai mu tafi nukɗa ta gaba. Ka tabbatar wa duniya annabi bai faɗi wannan sunan ba, kuma ka tabbatar wa duniya babu wasu al'umma kunzumi sunansa ahlus sunna wal jama'a da annabi ya nuni, babu su, da annabi ya faɗa da bakinsa babu. In da wurin kuma da za ka kawo. Na uku, sai ka tafi ƙoƙarin kawo hujjoji wanda da su ne za ka kafa hujja kuma akan abin da ka ce babu a farko, sai kuma ka tafi za ka hadisan da suke tabbatar da su. Kaga shi ma wannan tanakudi ne. Sai ka ce annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, wanda a cikin wannan jimlar ku riƙe sunnata da tadata da al'adar halifofi na shiryayyu. A nan ba wani sunan abu ƙungiya mai sunan ahalus sunnati wal jama'a ko kunzumin wata al'umma musulmi daga annabi, babu. Abin da hadisi yake bayani alaikum bi sunnati, ma'ana aiki, ɗabi'a, aiki a ƙasa, wanda kuma ni ba ina magana bane akan aiki a ƙasa ko aikin manzon Allah, a ina magana ne akan wato tasmiyar ahlus sunna wal jama'a wanda da ita ake cika baki. Zancen da nake raddanta a wancan kwanaki biyu ya ce aƙida ce ta ahlus sunnati wal jama'a, sai na ce to ina ma annabi ya san da wannan sunan ko ya gaya wasu, ballantana har a ce ga wata aƙida Da sunan ahli sunnati wal jama'a. Kawai a dawo kan me annabi yayi. Qala ilahu aw rasul Muhammadun siyama idza tadada fa zalika ajdaru. Idan misali al'ada ce, yanzu misali annabi yayi sallah, kana sallan nan ina sallanta, ina yin sallah ko da sunan ahli sunna wal jama'a ko ba da sunan ahli sunna wal jama'a ba, abinda annabi ya bari kawai musulunci ne. Wannan shine. Dan haka sai na ce kai mun ta'arifin ita me ake nufi da sunna da ka ja wannan hadisin, dan duniya ta gane akwai wannan sunan da kake ƙoƙarin sai ka kafa hujja da shi da wannan riwaya, akwai shi daga annabi ko babu. Me ita sunna? Ka bani ta'arifi da ijma'in malamai kuma ba da ka ba kamar da. Na biyu, su wane ne halifofi? Me ake nufi da halifofin? Kuma su nawa ne?
Yanzu yana ce ya rubuta.
Kuma wannan ina so ka gaya mun a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To bismillah.
Ka kawo riwayar inni tarikum kitaballahi wa sunnati, nace wannan lafazi ba ingantacce ba ne. Ingantaccen lafazi shine inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. Ahla baiti annabi ce ƴaƴan ɗaki na, bai ce sunnati ba. Tambaya ta gaba, ka kawo a asari na Abdullahi dan Abbas, hadisi ne mauqufi. Me ake kira hadisi mauqufi? Shine wanda sahabi ya faɗi zancen bai ce daga annabi ba, ma'ana bai rafa shi ba. Wa ma adabtahu ila sahabi min qawlin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin, shi ake kira hadisi mawqufi. Dan haka wannan hadisin da isnadin sa ma ingantacce ne tare da mawqufi a iya kallon sa. To tare da cewa riwaya ce mawqufiya, ni ina ce aka daga manzon Allah, sai ka hadisi mawqufi, bugu da ƙari shi mawqufin isnadin sa yana cike da maƙaryata. Daga cikin marawaita akwai Aliyu ibn Qudama, wanda na kama Zahabi a cikin Almizan tarjama ta 5941 ya ce Ibn Ma'in ya yi ishara zuwa ga rauninsa, inda yake cewa lam yakun ba'is mimman yakri. Abu Hatim Razi ya ce laysa bil qawi. Sannan a cikin rijal ɗinsa akwai Mujashi'u ɗan Amru, wanda shi ma Ibn Abi Hatim yake cewa a cikin littafinsa Aljarh wa Ta'dil, juz'i na 8, shafi na 448, a tarjama ta 10592, yace na tambayi babana, wato a Razin kenan, dangane da Mujashi, yace matrukul hadis da ifun laysa bishai, matrukin hadisi ne, da ifi ne, bai laysa bishai. Har yanzu a cikin Almizan, Mizan Itidal kenan, ta Zahabi, juz'i na 6, shafi na 21, ya kuma cewa Ibnu Ma'in ya ce qad ra'aituhu ahadal kadhabin, haƙiƙa na ɗauke shi cikin ɗaiɗaikun maƙaryata. Uqayli ya ce hadithuhu munkar.
Bari Sheikh Ahmed amsa.
Uqayli ya ce hadisin sa munkari ne. Bukhari ya ce munkarun majhul. Duk shi mu tashi wanda duk suna cikin isnadi. Ka ɗauko min rabagon magana, ni da na ce ka faɗa daga manzon Allah. Wannan su ne tambayoyin a taƙaice. Wassalamu alaikum, ka amsa mun kai tsaye, duniya tana sauraron.
Wa alaikum salam. Bismillah, Sheikh Ahmed Ago.
Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wato na ji tambayoyin malam da ya yi, wato shi kuma malam abin da nake ta fahimta shine kamar yana so ya jawo abin ne ya tsawaita abin ta yadda ba za a fahimci juna ba. Wato malam, ni da na shigo ya ka fara fahimta tambayan ka na farko da kace ai kai ne ka sa ni yi magana akan ahlus sunna. Nace a'a, dama ni da na shigo ranar da kake tattauna ban yi magana akan fa ahlus sunna ba. Yawwa, mu fahimci juna da kyau.
Ka ta fahimci juna da kyau, muna jin ka.
Fuad Umar.
Muna jin.
Nace saboda irin abu haka yana iya faruwa. Nace a yi tahriru mahallin niza. Ni na zo mu yi magana akan topic ɗin cewa shi Aliyu riwayoyi ya tabbata daga gare shi cewa Abubakar da Umar da Usman sun fi shi falala. Kaga abin da ni nace ma Fuad Umar kenan, wannan shine gaskiyan al'amari.
Mana Ago, na wurin ahli sunnan nan ka yarda da kaman da Sheikh Sabi Raji ya ce ba hujja da babu kenan.
A'a, yanzu ina bashi sunna, ina bashi amsa ne ai, ina bada amsa ne ba?
A ba ni A bada amsa.
Yanzu amsa nake bayarwa. Yawa, yanzu ni ina bada ansa ne, shine nake so ya fahimci abin cewa kamar yana jan abin ne. Ni ai da nazo bai yi magana. To ɗaya kenan. Na biyu, yana magana akan me ma'anan sunna. A ko da yake yace Magana akan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina tsammanin idan dai muna magana na ilimi, she na ce maka eh, abin da kake tambaya cewa diga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wata jama'a mai suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Na ce maka eh, bisa ga adalci mu na Ahlus Sunna babu hakan karara diga Annabi. Amma an yi istinbadin wannan hadisan da Annabi ya ta kira zuwa ga abi sunnansa. Wannan shine abin da na faɗa, har na kawo hadisin alaikum bi sunnati wa sunnati. Hadisai irin man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, duk akwai su. Ke nace to ƙarƙashin waɗannan hadisan da aka samu ƙungiyoyi da suka fara saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi sa sahabi Abdullahi dan Abbas, ga riwaya cikin wato mana littafin al-Imam Ibn Kathir, ga riwaya daga rai, kuma ba shi kaɗai ya kawo wannan riwayan ba, sauran tafasir duk sun kawo cewa shi Abdullahi dan Abbas yana cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh, yake cewa wujuhu ahli sunnati wal jama'a. Shi nace to daga nan aka samu asali. To amma abin da ya ban mamaki, shi malam kana ta cewa wai hadisi ne mauqufi. To ai a ka'ida ya dole ka dinga bambance maganan sahabi da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda cewa aka yi wato sahabi ya faɗi wata magana wanda dole zamanto wahayi ne, domin ba a yi ma sahabi wahayi, Annabi ne ake ma wahayi. Ka gane da kyau? She ka ce to ai wannan mauqufi ne. Anan ba maganan mauqufi ake yi ba, anan maganan asar ne. Asar ne ya tabbata daga shi Abdullahi dan Abbas. Wannan wahami ne malaki ta yi cewa muke a'a, shi sahabi ya fasarta aya da cewa kaza, shi ma bai ce Annabi ba ne ya gaya masa. Mu fahimci wannan da kyau. Riwaya ce tafsiri zuwa ga Abdullahi dan Abbas, shi ma bai ce Annabi ba ne faɗa. Gini akan abin da na faɗa ma cewa eh, ba a samu shi annabin ya faɗi hakan ba, amma an samu sahabi yayi. Ba a aqidar mu na Ahlus Sunna shine idan sahabi ya faɗi magana, in ba a samu wanda suka yi, to ya zama hujja bittifaqil umma. To kaga wannan kenan na biyu. To na uku, magana akan me ma'anan sunna. A wannan dama ka'ida ta malamai akan samu saɓani gurin ta'arifin abu, wannan ana samun saɓani. Amma a gurin hadis, malaman hadisi, idan aka ce sunna ana nufin ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa, duk ana samu wannan. Akwai wanda suka tsaya akan haka suka ƙara sifa, akwai wanda suka tsaya akan ma uthira ila nabi min annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw amal aw fi'lin aw taqririn, afwan, annan suka tsaya. Sannan akwai sunna a fahimtar malaman fiqhu shine diddul farida, shikenan abin da yake sabanin farilla amma ibada ne, kamar nafila ibada ne, shi a ce mata sunna. Duk wannan abu ne na saɓani malamai, kowa na da tarifi. Amma a nan a ilmance ana ce musu ikhtilafu tanawwu la ikhtilafi tadad. Ana nufin saɓani ne na nau'anta mazanci, kowa zai magana da ibaransa, ba lallai ba ne ya muwafaka da ibara daidai wa daidai kamar dan uwansa, amma sako ɗaya suke isarwa. To wannan shine a ƙasa ne a ilimi, an gane da kyau. To she ka zo kai magana akan Aliyu bin Qudama, wanda Ali bin Qudama da ka kawo, she ka kawo wasu malamai da suka raunata shi, wanda kuma a ka'ida in zaka raunata mutum a ka'ida ta ilmul jarh wa ta'dil ana duba duk sauran maganganun baya gare shi, ba kuma ko mutum ɗaya ba ne, ba mutum ɗaya ba ne ya riwaya gare shi, ba kuma mutum ɗaya ba ne ko biyu suka faɗi siffansa. Da haka shi nace wannan abin da za mu yi abu ne da zai ja dogon zango, shi sa na so mu tattauna akan wayancan riwaya da suke nuna abin da Ali bin Abi Talib da kansa ya faɗa. Ina da riwaya sama da guda 10 wanda suka tabbatar Ali bin Abi Talib ya fi wato ma'ana wato Ali bin Abi Talib
Na'am. Gyara
shi da kanshi nassi daga gare shi. An gane da kyau?
To Ali ya ce
da kansa ya faɗa. To kaga asali ni ai abin da na zo da shi ranar kenan, in kuka lura gaskiyan al'amari. To shi malam ya ce lallai a fara da wannan, nace na yadda, amma mu yi makan mu adalci. Idan abu ilimi ya tabbatar, she mu amsa shi kenan. In ilimi bai tabbatar ba, sai ka ce wannan ilimi bai tabbatar ba. Kaga yanzu da kace Ali ibn Qudama, wanda kuma ba Ali ibn Qudama kadai ya zo a isnadin da aka rawaito daga Abdullahi Abbas ba, akwai sauran maluma da suka rawaito wasu hadisai. Sannan Ali ibn Qudama akwai wannan Ibn Hajar ya ce siqa ne, akwai wanda suka ce siqa ne, akwai wanda suka ce saduqun ne, akwai wanda suka ce siqatun ne ma'mun. Duk wannan akwai su. To kaga muka ce za mu zauna muna cece ku ce akan abin da aljarh wa ta'dil suka tsaya akan mutum ɗaya ko mutum biyu, to shi zaman to bara a fahimci abin fa bai inganta ba, ga malam wane wane sun ce wannan riwaya bai inganta ba, to kaga anan sha samu a tattauna. Amma magana akan rijal, wannan ana samun ikhtilafat tsakanin malamai na aljarhu ko malaman hadisi. Akwai almutashaddidun, akwai almutasahilun, akwai kuma almutawassituna. Duk wannan shi an bi su dake dake. Don haka nace abin zai ja mu dogo, mu tsaya akan abin da ni na so mu tattauna ma akai yafi. Wannan kana so shi ma za a iya tattauna, amma a sa masa lokaci, a yi tahriru mahallin niza nukuta bayan nukuta. Babu laifi, mu muna nan tunda mu ɗalibai ne kuma muna so a fahimta ne. Wannan shi na taƙaice, wallahu a'lam.
Bismillah, Sheikh Sahibu Raddi on Qibla FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Duniya ta saurari Malam Ahmad ya gaza amsa tambayoyin da na yi masa. Sannan kuma Malam Ahmad ya tabbatar wa duniya, kowa yana ji, ya ce lalle daga annabi babu wannan suna. Malam Ahmad ya so ya aibata na akan batun hadisi mauqufi, kuma a ƙarshe ya yi amai ya lashe, ya ce eh, ai daman Abdullahi dan Abbas bai ce ya ji daga annabi ba, wanda kuma wannan shine ma'anar hadisi mauqufi a wajen duk masanin wannan fanni. Saboda haka yanzu dai gashi ƙoƙari yake ta yi Malam Ahmad ya zille, yana ta cewa shi a wancan batu daman ga batun da ya shigo da shi, daman ga batun da ya shigo da shi. A ai ana shiga gida ta ƙofa ne. Don haka ba tare da wani jan dogon jawabi ba, tun da ya ce ina ta son in ja abin. To me damuwarka da aja? Ai so ake a gane gaskiya. Shi ai ja ba wani abu bane, in dai so ake yi a bulle zuwa ga gaskiya. Don haka Mallam Ahmad ya gaza tabbatar wa duniya ingantacciyar riwaya da sunan Ahlus Sunna. Saboda haka idan Malam Ahmad, zan ba shi sakan 2 a lawa yanzu mintunan da nake, kamar yadda ya faɗa, ya tabbatar wa duniya daga annabi babu, sai dai za a iya yin istinbadi. To da Allah idan ya ƙara tabbatar da wannan, zan ba shi sakan 5 ya gaya wa mutane eh babu, sai dai istinbadi. Daga nan wannan nukta kawai zan yi cin baki a mintuna na da suka rage, an ƙare ta. Daman shine nizaɓi na, daga annabi babu. Na ba shi sakan 5 ya sake maimaitawa da bakinsa.
Kai dariya fa.
To
Kibla FM kenan.
Wato ni abin yana bani mamaki ne, wato ai na riga na yi bayani. Shi cewa ma yayi wai ai hadisi ne mawqufi. Wa alaikum.
Na muna ji, Sheikh, na muna ji.
A'a, mintuna na ne daman na bashi dama yayi shiru in ba zai ban amsa ba. Yayi shiru in ba zai faɗi abin ba.
Wai ya
Inda daman ai duniya ta yayi shiru in ƙarasa mintuna.
Ya kyautata maka. Ka kyautata mishi mintuna ne domin ya bada amsa, in bai da shi kuma yi shiru.
Yayi shiru kawai.
Ba amfanin ma, ba amfanin bani saboda don na riga na faɗa cikin bayani yayi. Na riga na yi bayani, ba bukatan kuma a sake ce shi na sake yi abin.
Shikenan.
Yawa.
Shikenan. Dr. Fuad.
Na muna jin Sheikh.
To duniya ta saurara, Mallam Ahmad ya ce ya faɗa da kansa cewa babu daga annabi. To yanzu ka ga zancen sai dai za a iya istinbadi. Ka ga istinbadi. Kaga yanzu kenan babu, yanzu Malam Ahmad ya nuna duk lokacin da mutum ya ce ahlus sunnati wal jama'a ko aqidan mu ko fahimtar mu, kawai gungun wasu wanda suka ga dama ne musulmai da irin tasu fahimtar, ko annabi yana bayanta ko baya bayanta, wannan shikenan kalas, zance ya riga ya kare, babu niza'i. Su suka ga dama suka sa kansu wannan suna, daga annabi babu. Don haka shine abin da nke so duniya ta fahimta. Kuma yau ga Malam Ahmad yana nuna duniya za a iya istinbadi a lokacin da dukkanin salafiyar ƙasar nan da ta ƙetare har tasu ƙasar suka yi tsalle suka dire suka hana Maulana Amirul Wa'izina istinbadi akan kalmomin da yayi wanda aka yi tutsi cewa ga ma'anar wannan riwayoyi, an nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tirsasina na Safiyatu, sai suka ce a'a, sai dai a nuna lafazi. To yau gashi duniya tana gani an gaza nuna lafazi, sai dai ma'ana. Kaga daman abin da muke gaya musu kenan.
Kisa Sheikh Saibu Raddi, ka so da shi kuma Malam Ahmad ya nuna lafazin ne, kake so ya nuna lafazin inda manzo
Daman mana ya ce sai dai a yi istinbadi, kenan za a iya ciro ma'ana.
Ba sha
Abu na gaba kuma.
Wato Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Bai nuna a lokaci na ne, lokaci na ne, lokaci na ne, lokaci na ne. Kuma Mr. Fuad.
A to to shikenan.
Dan ya Ya gane rintsin batun ahlus sunna. Ya zo ya ce wai ai akwai ikhtilafi na tanawwu, saboda wajen malaman hadisi ga ma'anar sunna, wajen malaman fiqh ga ma'anar sunna. To yanzu idan na ce ni ahlus sunna ne, to me nake nufi? Ta malaman hadisi nake nufi ko ta malaman fiqh? In na ce ta malaman hadisi nake nufi, da wannan alama za a gane? Lokacin da nake karatu na ce mu a aqidan mu ahlus sunna wal jama'a, to wanne sunnar? Ta malaman hadisi ko ta malaman fiqh ko ta malaman tarihi ko ta malaman usuli? Wannan kenan. Sannan ya zo kan Aliyu ibn Qudama, ɗaya daga cikin waɗanda ke isnadin wannan riwaya mawqufiya ta Abdullahi ɗan Abbas rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Ya gaza kore jarraha wadda malamai suka yi. Ni fa na faɗi wuri, na faɗi littafi, na faɗi malami, na faɗi abin da malaman hadisi suka faɗa a kansa, ba ni sahibin raddi nake faɗa ba. Shi kuma da ya ce Ibn Hajar ya ce suka ne, to Ibn Hajar a ina ya faɗa? Ya ce wasu sun ce ma'amune ne, amintacce ne. Sannan ya ce wannan saɓani ne na malamai, wasu sun inganta shi, wasu sun raunana. To shi Malam Ahmad ya fito irin wannan karab gaza ta ilimi, bai san me malamai suka tanada ba lokacin da aka samu saɓani da gabza karo akan rawi, wasu suka ce sika, wasu suka ce maƙaryaci ne. Me malaman hadisi suka tabbatar? Me za a yi to a matsayin mu na musulmai?
Lokaci.
Wannan ya rawaito mana hadisi.
Kafin mu koma wurin Sheikh Ahmed Ago.
Wannan ya rawaito mana.
Na'am, karkare ka sauke ya so na'am.
An ce da
Kin ga kin barta kuma kin fita.
Na'am. Muna jin ka. Sheikh Saibu Raddi. Wato shi wannan ya sunan shi abin ga da sunna, akwai sunna kenan ka yarda, amma ba ka yarda kaman akwai ahlu sunna ba. Na'am.
Na yi maganan nan. Aiki, ai ita sunna aiki ce. Ita kuma ahlus sunnati wal jama'a tasmiya ce. Tasmiya ce, ita suna ce. Is a mere name and title ai. Shi kuma a sunna aiki ne wannan ai. Don haka ina so ya faɗi, duk da ma na riga na rufe wannan.
Salamu alaikum. A'a, su biyun duka fa mun ji shiru. Ba ji na? Assalamu alaikum.